Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa da amin arziki na cikin wannan tashar ta mai albarka, dandalinmu na mata aure. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka saba, ko da wani lokaci muna ƙoƙari mu ga cewa mun kawo muku ingantattu kuma shahararru cikin magungunan gargajiya. Yau ma insha Allah mun zo muku da wata tsaraba wadda za ta taimaka ma 'yan uwana maza da mata, musamman wayanda suke fama da ciwon ƙashi ko in ce sanyin ƙashi, wanda za a kiran shi da emasi da sauransu. Bi iznillahi ta'ala yau za mu kawo muku wata itaciya ko in ce wani haki mai albarka wanda za ku yi amfani da shi ba don komai ba saboda magance ma kanku wannan matsala cikin sauƙi ko da ruwan sanyi, ba tare da kun sha wahala wajen neman shawon ga haɗa wannan ba. Bi iznillahi ta'ala, wace itaciya ce za mu kawo muku? Wannan ita ce itaciyar, gata nan kamar yadda kuke ganin ta, gata. Insha Allah za ka iya samun wannan itaciyar MP Partu, za ka iya same ta a kowane waje, musamman wurin da ruwa suke tsayawa za a iya samun wannan itaciyar mai albarka. Za ka ganta tana yin wani hure yelo yelo mai kyau, sannan za ta yi ganye shar wanda yake da kyau. In Allah ya so da za ka yi ƙoƙari ko in ce za ki yi ƙoƙari ki je ki nemi wannan itaciyar mai albarka, ki tafasa ta a riƙa wanka da ita ko a riƙa tsima ƙafafuwa idan ciwon gwiwa ne, ciwon ƙafa ne, ciwon jiki ne. In Allah ya so da aka yi amfani da wannan itaciyar mai albarka, in dai matsala ce irin ta sanyin ƙashi, za a riƙa tafasa ta wayannan ruwan, sawa'un a riƙa shafa su ko kuma a riƙa wanka da su. In Allah ya so da za a waraka akan wannan matsala ta sanyin ƙashi bi iznillahi ta'ala. Da haka za ku yi ƙoƙari ku je ku nemi wannan itaciyar mai albarka, ku jarraba ku gani, insha Allah za a samu waraka akan wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.